Ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara buri ne ya san kuɗi a rayuwa ya sai gida. Shi bai da damuwa rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Ɗan yau a karkara, a karkara. Ɗan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi. Duniya makaranta ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma. In jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk diya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Dan yau a karkara, a karkara. Dan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Ah, yar baba, an fito? To alhamdulillah za a tafi ko?
Eh, dama yau ake gasan nan ta ƙarshen shekara da aka saba yi a makaranta. To dama an zaɓi har da ni za mu je ne.
Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da sa'a ne.
Amin.
Insha Allah kuma wannan karatu da yake ko ba jima ko ba daɗe sai kin amfane shi, wani ma sai ya amfane shi ba ke ba. Kuma yar uwarki muna nan da ke sai ta yi kuka da idanunta. Domin hanyar da mahaifiyarku ta bullo mata ba hanya ce ba bullewa ba. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da sa'a. Allah ya miki albarka. Da lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ka ce kuna nan.
Ka shigo? Ka ce ka ƙariso.
Ka babu ta iyaye kin san akwai hana rawar gaban arziki.
Ɗan duniya.
Hayakin taba. Zuwan farko a daren yau kenan.
Yawwa. Yawwa. Ni zan fara sha.
Ki bari in fara sha tunda kin ga ɗaki na ne kuma ɗaki na ya shigo ya kawo.
Ke ku ki bar mu ma in fara sha.
A'a, idan ko ba haka ba, wallahi kika saki kika sha shi sai na kashe ki.
Kisa?
Na
Sai ka ce wata kaza ke kin isa ki kashe ni?
Haba Rabi, wannan ba kawai ki bace ba.
Kun kuma kika ki ji ko ki sha ki gani.
A ci gaba da harka ba magana kisa. Amma wannan bai ishe ku ba ni mai zuwa da ƙasa kuɗi babu duniya ce. An dinga yin ta kenan harka babu ranar dainawa.
Ke!
Kuma
Wallahi dama na faɗa miki, duk kika sake kika shanye shi sai na kashe ki.
A'a ba na ni wallahi sai in daina zuwa, ni wallahi sai in daina zuwa.
Ka ƙyale ni. Ka ƙyale.
Ni a'a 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 dan Allah dan a'a ni ba na son in ga ana irin wannan wasan, ni sai in daina zuwa ɗakin nan wallahi Allah.
Kyale ni.
Ni ba na son irin wannan.
Rabi, kika yi kisa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban taɓa kisa ba. Yanzu ya za mu yi?
Kin ga zama bai kama mu ba, mu tattara namu ina mu a daren nan mu bar garin nan. Tun kan a zo a ci sake yamma tafi da mu.
Gaskiya shawarar ki za mu bi. Haka ya kamata a yi kawai wallahi. Dan idan suka zo suka sami mu wallahi kashe mu za su yi.
Dan yau a karkara rayuwa a yi hattara ko a faɗa damuwa. Dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara, dan yau a karkara.
To Halilu,
Ina ya tafi ne ko kuma daga sallah asuba fita yayi? Halilu! Ikon Allah. To ko bai kwan a gida ba?
Ina kwana, Indo?
Ina kwana?
An tashi lafiya?
Ina gajiya.
Muryarki na jiyo daga ɗaki shine na fito.
Wallahi magana Halilu nake yi. Na ce ko daga sallah asuba bai dawo gida ba ne ko kuma bai kwana a gida ba.
A'a, Halilu ai a gidan nan ya kwana.
A nan gida?
A nan gidan. Na fito jiya da daddare zan shiga ban ɗaki na gansa a ɗakunan wa'incan matan masu zaman kansu.
Wani ɗakin?
Tsakanin biyun nan da ina jin wancan ne.
Halilu?
Halilu dai.
Dai magani tusa ba ta wura wutar ice, kibiya da baka in an harba dole kwata fice, arziki riga in ka sanya za a ga ka wuce, ko mutunci ma ashe taguwa ce kafin ka mace kai wando.
Ah. Halilu! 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 Wayo Allah na shiga uku! Wayo! Na shiga uku na Halilu na ya mutu! Wayo! Jama'a ku taimake ni! Wallahi Halilu ya rasu! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sun kashe ni, sun kashe min Halilu! Wayo Allah, malam! Malam ina yake ne? Malam! Malam, kaga irin abin da nake gaya maka, amma kai biris da ni. Ka manta da abin da nake faɗa. Yanzu ka duba ka ga mutanen nan, su suka yi sanadin ɗanmu, su ne silar ɗanmu ya rasu.
Tabbas haka ne. Na san duniya ce ta ruɗe ni. Na yi nadama abin da na aikata a baya. Amma Allah da haka ba ta sake faruwa ba.
Ubangiji Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Allah ya sa haka, baba. Daman can sharrin shaiɗan ne ya sa shi sa haka sai ta faruwa. Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin. Amin.
Malam, a zubo maka abinci?
Kin haɗa ne?
Eh, miyar dai ta kusa ƙarasa. Je ki duba ki gani, idan ta miyar ta ƙarasa sai ki zubo masa. To yanzu malam, ai kaga yanzu ai haka yafi.
Amin wa alaikum salam.
Sannu baba.
An tashi ɗaliban?
Eh, da yake jarabawa muke musu.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Allah ya jagora. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Kika ya riƙe albarka. Allah ya riƙe albarka.
Wa kai da kuke magana ne?
Da tuna mana. Ki ji ta taso daga makaranta tashi ɗalibai an yi hutu.
Ina da tashi. Ha, Adama, me yake faruwa? Me ya dame ki kike amai? Lafiya kike wannan aman?
Mama, ciki na ne yake ciwo.
Ciki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke! Me kika ce? Kada a ce ciki kika yi.
To ga irin ta nan, abin da nake faɗa bai kiyaye shi ba. To gashi na abin ta ja miki a gidan nan.
To ita surutu makota su gama ji. Sai kai ta fallasa.
Ai ji an gama ji.
Kai ta yi, kai ta surutu.
Ya atune aka haka.
Tare da su bani guri. Ina ranar tuna me aka yi? Ko ji mu daki ki bani. Munafuka banza, munafuka ko.
Shiga cikin ɗaki, shiga cikin ɗaki.
Dalla!
Ba abin da ban faɗa ba a gidan nan. To gashi nan ke kin gani da idanki. Kuma sai ki sayan da zaki da ita. Ko da yaushe yaran nan suna talla talla talla, to ga talla nan kin gani a idan sai ki sayan da zaki.
Duniya makaranta, ilimi cikinta ake nema. Rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma. In jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan girma. Dan yau a karkara buri ne ya san kuɗi a rayuwa ya sai gida. Shi bai da damuwa rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Makaranta ilimi cikinta ake nema, rayuwar masaka kowa kan zare yake fama. In gulbi da girma sai an sanya katuwar koma, in jiki da girma tunan arziki yake nema. Dan yau ne a karkara gashi duk diya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin gari ta yaushe ka. To ashe kwa lallai da akwai ciko akan gyartai. Dan yau a karkara, a karkara, dan yau a karkara, rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Alaban oga, alaban oga.
Sannan ka na waje na, amma fa na ji daɗin ganin ka fa. Ka ce tun jiya ka samu ka ɗauko.
Wallahi tun jiya. Kawai bari ne na ce bara tun da dare yayi sai da safe na kawo ma.
Eh, ba damuwa, kawai kawo je ka sai mun haɗu.
Sai ka mutu.
Sai mun haɗu, sai ka kawai. A'a, je ka sai mun haɗu.
Wai kana nufin dama kuɗi ne ka aiki yaron nan har kake masa faɗa?
Sun yi kaɗan ne?
Ai irin wannan wasa ne da rayuwa. Ai kamar ranmu ne wannan kuɗin.
Wai na ga ana hayaniya ne, me ke faruwa? Kai la kuɗi.
Allah. Sabon rayuwa.
Wayyo, kai ki ce za mu shana.
Ban gane ba. Ya za a yi? Kuna nufin kula da shan bugu gardi da kwacewa? To ba ku isa ba.
Tsaya tsaya, me kike so ki ci?
Kinga, kawai haƙuri zaki tunda dai abin nan an same shi gaba ɗaya. Kawai tsitsinkawa za a yi, kowa ya samu a ci kawai. Kayan Allah yana annabi ne.
Kowa ya samu kace ko?
Eh mana.
To mu je ciki ka ɗiba min nawa ka ba. Kowa ya samu mu je. Shige mu je.
Gaskiya ne mutum ne. Mu je kawai mu fasa. Kun ga da karen eya ne. A buga harka.
A karkara ɗan yau a karkara. Ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara, ɗan yau a karkara.
Me kake a cikin dare? Ka fito kana ta zagawa.
Dole in zazzaga. Bisiya da nan leka ba cikin ɗaki. Har lokaci ya kai yanzu. Duk tarbiyyar da muke dora wa yaran nan da duk kullun da muke da shi ya fara kwana a waje.
Mai gida, haƙurin nan dai shi za ka yi, don Allah ka daina sa damuwar nan a cikin ranka. Don Allah ka yi haƙuri, addu'a ita ce kawai maganin al'amarin yaran zamanin nan.
Ba wani addu'a da ba a yi ba. Ba shi ba ne.
Duniya makaranta ilimi cikinta ake
To wai waye ya kawo kamar a yadda ka zo haka da ashe kwana 3 kai kana kan hanya. Haka gane nan gida.
Ba na son zaman gida. Kun iya nake barci. Na kwanta. Ba na son zaman gida ma wallahi. Da safe ne. Na tafi sai da safe baba.
Wai wannan? Maƙota duk sun gama ganin shi.
Dole su gan shi mana. Tunda dai hanya yake to ya taho. Ai ba zai yi a ce hanya ba kowa ba, ya za a yi?
Kanki mana in kin daga kukan nan maƙota kuma suka ji sai a tambayi menene dole ki faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aba mai gida. Kai kanka ka duba ka ga irin tashin hankalin da kake ciki, bare ni kuma. Ai dole ne in yi kuka.
Mu ne muke ta hayaniya da matsiyaci na nan ya fara na shari kan
Ko a jikinsa kana kallo, kana kallo duk irin faman da muke cikin dare mun kasa bacci, amma shi ko a jikinsa.
La kiyaye. Shiga ɗaki, shiga ɗaki, kada kukan kuma yayi yawa. Shiga ɗaki. Hayaniya ma sai yawa. Mu je ciki da ce, mu je ciki. Allah shi ɗauko mana maganin na. Ake duba nan ƙarƙashin.
Ɗan yau a karkara kuɗi a rayuwa ya sai gida.
Ki zo mana da ruwa.
Shi bai da damuwa rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Ayyo.
Ɗan yau a karkara, a karkara. Ɗan yau a karkara rayuwa ta bariki a karkara wai ta fi daɗi.
Sannu. Makalewa ke yi ne?
Ya mana.
Sannu.
Yawa. No. Na gode. Na gode. Sannu kin ji?
Yau ne a karkara gashi duk ɗiya suna kuka. Buri ya yi girma a cikin zuciyar shi ba shakka. Tsuntsuwar da ta zo a cikin
Ina bacci duk kun ba kun dame ni.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri. Ya haƙuri.
Haba sai. Mahaifinka ne fa ba shi da lafiya.
Sha.
Yanzu sai ka fito kana irin wa'annan maganganu, ya kamata kenan?
To ni na ɗora mishi cutar? Ai ba ni na ɗora mishi cutar ba. Kuma hakan ya ina mishi sannu. Duk sanda zan wuce ina mishi sannu ko.
Ya haƙuri.
Haba. Wannan wace irin rayuwa ce mai gida?
Asha.
Mahaifinka?
Na gode, mun gode.
A dinga bari na gaskiya ina bacci gaskiya.
Allah baka haƙuri.
Gaskiya wannan abun bai kamata ba.
Ni wannan na rantse da Allah. In ba da kina nan ba, idan bai tattara ni ya shimfiɗa da ni ba, shege ne. Wannan matsiyaci ne.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ya fitar da ni waje ya kama gidan ya kulle, ya dawo duk abin da zan je na yi ne.
Lalle na da maharazu wuyan sa yayi kwari. Wato ai ka gane ne mai gida, ko da yaushe ba na son nuna yaron nan cewa ba ni ce mahaifiyarsa ba.
Laifin ki ne.
Amma baya gane har yau na ki samun in ci arzikin kaina, ban ci arzikin ka ba bare in ci arzikin kaina.
Na gaya maka tun na matsiyacin na sai da gidan nan babban maganin. Mu ga abin da tutiyar shi ban da lafiya. Zan mutu ya ci gaba.
Ai mai gida, ko da an yi hakan an gudu ne ba a tsira ba. Ya za ka yi da shi?
Yaya zan shi? Ba mu gudu mu bashi?
Ai dole kenan da ba yadda za ka yi da ita.
Ina cire hannuna a kan shi. Ya je ya gani gashi ga duniyar nan. Ba dai tsine mashi ba, ba ya je gashi ga duniyar nan.
A'a, addu'ar da ita za a ci gaba da yi mai gida. Addu'a ita ce.
Kai, kai, kai.
Addu'a ta ko Ita addu'a.
Ina. Na gaji, ina da buƙatar wani abu tsakanina da Allah.
Allah dai ya shirya.
Ba zan kare a wannan addu'a ba kuma a bani nashi a hana na wanda nake ne. Ni ba lafiya ne da ni ba.
Allah dai ya shirya.
Ban matsiyaci ya je can shi ma ya je da kanshi.
Allah ya baka lafiya.
Allah ya tsine maka.
Ba ni biredi. Yawwa. Nawa ne?
Wayo Allah na! Ya gida? Na jakata.
Wanda kuka zo tare da shi ba shi ya ɗauka ba?
Dan uwana kuma ta yaya zama dan uwana a nan wurin da gan shi ba. Kuɗi na ne a ciki.
Tare kuka zo kuma tare na ganku, don haka kuɗin shayin mu za ka ba mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗi na ne ba a ciki ba. Kuɗin gado na.
Ai kawai kuɗin shayin mu za ka ba mu, mai gida.
Akan me?
A sace mun jakar tawa anan, ka san adadin kuɗin da yake ciki?
Wa alaikum salam.
Ina gajiya? Ya gari?
Alhamdulillah.
To madalla, sannu dai. Ya gida?
Normal.
Da Allah ni suna na Malam Hudu, kuma bako ne ni a garin nan, daga ƙauye nake. Na dan fito ne dan fatauci na, saboda haka sai na je tasha da kayana. Bayan na fito daga tasha na zo bakin wata bishiya na dan kwanta ina dan hutawa, sai ɓarayi suka sacen kayan, sun zaci kuɗi na ne a ciki. Eh, Allah da ikonsa. Kan su fargata ne ina ni ma na yi nisa. To saboda haka yanzu akwai kayana da na bayar a jiya. Nake so da Allah inda wani taimako da zaka iya mu da nake nema.
To yanzu me kake so a yi ma kenan?
Masha Allah, an zo wajen. Wato ni guri nake so in samu ko ɗaki haka dai wanda zan riƙa kwana in na je kasuwanci na na dawo in zo in huta a ciki.
Eh to, ka dan yi sa'a.
Akwai kenan?
A'a, ko kaɗaya. Ni ba dillalin gidaje ba ne. Ina dai da ɗakuna kawai wanda ba kowa a ciki, kaga sai in saka a ciki.
Ikon Allah.
Dama wani mutum ne shi da matarsa, kuma sai ya ware kawai. Ita kuma matar kawai sai ta margaya.
Ta mutu. Ita mutu. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Shi kuma Allah ya shirye shi. Eh, Allah ya wadaransa. Nawa zan ki biya duk kullum ko duk wata ko duk sati ko duk shekara?
A wannan duk ba na ba Hudu kace sunanka ba? To Hudu ba zai gagara wa wannan al'amari. Eh, ko abin da za a yi ko na sarwa da iyali na kurin shikenan.
To abin da za a yi, zan je in ɗebo kayan na ne ko kuwa in fara ganin gunko?
Ko mu je sanar da ita ko ka faɗa ɗaki. Eh, mu je kawai. Eh, yawa.